Kotu ta yi bincike da wakilan APC da wakilan ANPP sun zo an bincika, NNPP an bincika, an gano gaskiya Gawuna shine ita gwamna halattacce, ba maguɗi ba coge. Ko me za ka yi a Kano Alhaji, ai ba wanda za ka firgita a Kano, kowa da wayansa, kowa kar yake. Mun san wa muka zaɓa, Gawuna muka zaɓa ba Abba ba. Kuma abin baƙin ciki, abin takaici, mabiyansu magoya bayansu a cikin wahala, a cikin kunci, riga arziki ba su da ita. Sai a ce wai aƙida ce. Amma dan Allah muna tambaya, a gaya mana kantin Kwankwaso, a gaya mana kantin Abba, a gaya mana kantin Kwamar Abdulsalamu, a gaya mana kantin Baffa Bichi, a gaya mana na Wada Sagagi da kanan abin da iyo ƙasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake tafe da ni, na zo na ƙara godiya ga Allah bisa ni'imar da Allah yi mana ta wannan nasara da muke samu a kotu hawan hawa. Amma dai yanzu daga ƙarshe kuma da aka ga tafiya ta zama dole, an ɗauko propaganda, an ɗauko an kawo Kano don a haɗa fitina, a tada hankali, a yi yamutsi, a firgita alƙalai. Kuma ba wani alƙali da zaka firgita, kana zaune wani ma bai taɓa shiga aji ba, wani ko ya yi karatu, ya yi digiri na ɗaya, na biyu, ka zo ka ce za ka haɗa wasu mutane don ka firgita shi, ai zance ne ai. Alhaji, mutane sun waye, an san abin da ake. Kano mutane take buƙata adalai, masu dattaku, masu mutunci, ba 'yan aikin waɗansu mutane ba. Don mu yanzu Kano mun wuce wani mutum ya zo ilaɓe.
Wannan riga kake ɗinka ba wuya.
A'a, da wuyanta, mai ita ya san abarsa, kai ni da ba taka bace, ba taka bace. Saboda haka mu Kano mun wuce wani mutum ya aiko wani ilaɓe idan ga abin da yake so ina wa mutane ta'adi. To da ke Allah gafuran ne izo i kawo ƙarshen wannan abu a taƙaitaccen lokaci. Kotu ta bincika ta gano gaskiya, ta faɗi gaskiya wanda ya ci zaɓe na gaskiya. Saboda haka muna so mu taya murna ga shugabanninmu. Na farko shugaban jam'iyyarmu na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano. In taya gwamnan mu zaɓaɓɓe halattacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murnar wannan nasara da ya samu ta zama gwamnan Kano halattacce, da mataimakinsa Honorable Dr. Murtala Sule Garo, halattaccen mataimakin gwamna, ba na haram ba na boge ba. Muna godiya ga Allah. Sannan ina taya DCP Barau murna ta wannan nasara da muka samu a kotu. Allah ya tabbatar mana da gwamnanmu da al'ummar Kano suka zaɓa, ba wanda aka cuso ta bayan gida ba.
Baka ganin an yi amfani da ƙarfin jam'iyya a ƙasa wajen ƙwace musu mulkin da suke ganin sun zaɓa?
Gaskiya ce kawai ta yi halinta. Kotu ta yi bincike da wakilan APC da wakilan ANPP sun zo an bincika, NNPP an bincika, an gano gaskiya Gawuna shine ita gwamna halattacce, ba maguɗi ba coge ba buge, ba wani mutum da aka haɗa kai da shi tsohon wata ma'aikata, shugaban wata ma'aikata, ya zo ya karɓo wani abu a gun wasu ya kawo Kano a cusa. Da addu'ar da muke yi da binciken da aka zo aka yi aka gano gaskiya, aka fito da wannan abin.
Kana Kana maganar gaskiya da addu'a, sun ce fa ga gaskiya nan ta fara bayyana saboda addu'ar da suke yi, an fitar da takarda wacce take nuna cewar an yi kuskure, ana ƙoƙarin ƙwace musu wancan zaɓe.
Ba wannan ba ne. Ko kai yanzu a aikinka da kake yi na jarida, akwai rahoton da kake so ka sa na'ura ta yi ma kutse ta kawo maka wanda ba shi ba, daga baya kuma ka ba al'umma haƙuri ka gyara, ka fito da na gaskiyar da kake so ka isar da saƙo a kansa. Wannan saɓanin aka samu, kuma da fitowar wannan takarda, wanda ya amso takardar bai zo gida ba, alƙalai suka gaya masa an yi misan idawo, sai aka zo aka ce a'a, ai ba za a dawo ba, aka ɗebo matasa za a yi zanga-zanga, za a yi menene. Ai mun wuce wannan. Ko me za ka yi a Kano Alhaji, ai ba wanda za ka firgita a Kano, kowa da wayansa, kowa kar yake. Mun san wa muka zaɓa, Gawuna muka zaɓa, ba Abba ba. Domin Abba ba kai ba, wanda ma ya aiko ka ƙaryarsa ta sha ƙarya bana, ƙarya ta ƙare, bori ya kasbo ka.
Batun zanga-zanga, an ce 'yan jam'iyyar APC ne suka shirya wannan zanga-zanga ba na NNPP ba.
To ai ba mi ba, tunda aka ce Abba ne ya ci zaɓe muka tafi kotu, ba mi ba, su ko sun yi, sun kuma yi, sun yi, sun kuma yi.
Ko kai yanzu an tambaye ka shaida su waye suke zanga-zanga bayan zaɓen gwamna a Kano, zaka faɗi masu yi. Ɗan APC baka taɓa ganin ya zanga-zanga bayan zaɓe ba. Ƴan Kwankwasiya ne suke yi. Kuma abin baƙin ciki, abin takaici, mabiyansu, magoya bayansu a cikin wahala, a cikin kunci, riga arziki ba su da ita. Sai a ce wai aƙida ce. Amma dan Allah muna tambaya, a gaya mana kantin Kwankwaso, a gaya mana kantin Abba, a gaya mana kantin Kwamar Abdulsalamu, a gaya mana kantin Baffa Bichi, a gaya mana na Wada Sagagi da kanan abin da iyo ƙasa. Yanzu ka duba ɗan Dimar, wallahi ya kusa mutuwa. In dai ba so kuke i mutu, in ya mutu ku kai buhun shinkafa da 10,000 ba, ku fito ku taimake shi. Mu muke sai ma abinci, muke ba shi kuɗin lafiya ya koma gida. Ba zai hayya ba sai ya zo wajen mu. Dan Allah ku taimaki ɗan Dimar, wallahi wahala ta kusan kashe shi. Sai haka ɗan ya kasa tashi. In kuma gawansa kuke buƙata, mu muna so mu ɗauko shi mu kawo shi gun ɗan ƙuda, ya kai shi gun mutanen arziki irin su Murtala su Lagaro su DCP Barau, a je a taimake shi ya zama mutum kamar kowa, isa riga mai kyau, isa abinci mai kyau, ya kula da iyalansa. Amma ka bar mutum ya zama wani gaula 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 gaula, wa ina aqida Kwankwasiya, me aqida? Abba ina shagonsa, Kwankwaso ina shagonsa, Aminu Abdulsalam ina shagonsa.
Amma Su batu fa suke na hidimta al'umma, ba wai na tara dukiya ba.
A'a, ai ba wata hidima, ai mu ga aikin da aka yi ba. Amma an fidda kuɗi, biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi. A cikin wata 2 aka yi kawo kasafin kuɗi majalisa sau uku, ba taɓa yi ba sai akan Abba. Ba wanda ya kawo kasafin kuɗi sau uku a cikin wata 1 zuwa 2 sai Abba, saboda ya san wa'adi yayi, tafiya ta zama dole. Amma ni da na so in gaya wa Abba in ƙyale magana a fil kawai, in rubuta takarda a zo a yi handin over da halattaccen gwamna, halattacce ingantacce wanda al'ummar Kano suka zaɓa cikin mutunci da kwanciyar hankali. Amma yanzu tunda ba su gamsu ba, to mu mun gode wa Allah ma yanzu da Abba ya tafi kotun koli. In an duniya dan manzon Allah, abin da aka yi a Zamfara shi za a yi a Kano da izinin Allah.
Batun
Kwankwasiya 0 over 0 za ta tashi da izinin Allah. In Allah da an gama.
Batun da kake na kotun koli.
Dan Dimar kuma da bai ci komai ba, wahala za ta kashe shi, izo a haɗa shi da mutanen arziki su taimake shi. Ga oganan ɗan ƙuda zai kai shi, daman ya kai shi a baya, amma flashin ɗin 200,000 ya zo, amma an je an zuba masa shinkafa da wake ina ci a gaban wani mutum, ya kama ɓarin zance, kuma da ya cinye shinkafa da gobe idan aka ce ayyo ba abinci ba. Kaga wannan mugunta ce.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so in jawo hankali da shugabannin jam'iyyar APC tun daga kan Baba Ganduje, abin da iyo ƙasa har mazaɓa, a zo local government ɗin Kumbotso a yi bincike. Gaskiya muna da matsala. Akwai 'yan yankan wuta waɗanda suke amfani da damar da aka ba su a APC suke taimakawa 'yan Kwankwasiya. An yi walƙiya mun gan su. Bayan munafuncin zaɓe kuna bin su kotu, kuna ba su kuɗi, kuna ba su motoci a yaƙi APC. To alhamdulillah, mun gode wa Allah tunda an gano ku, aiki ya zo ƙarshe, gaskiya za ta yi halinta.